Sallah a daidai lokaci kaza za ka yi ta, a daidai lokaci kaza, azumi a wata na kaza za ka yi shi. Wannan tsari ne na addinin Musulunci, tsari ne mai ban sha'awa, tsari mai burgewa. Shi yasa na kawo mana wasu applications guda biyar zafafa malam, wanda za su taimaka maka a matsayinka na musulmi ka tsara rayuwarka a wannan wata na azumi, watan da muke ta maraba da shi. Dan uwa, zan nuna maka wani application da zai riƙa taimaka maka a wannan wata mai alfarma ka riƙa samun lada akai akai, kana yi wa sauran mutane wayo. Nan ko ba a san da application kake amfani kake riƙa samun lada akai akai ba. Kun gane ai. Wannan manhaja din, idan ka shiga cikin Play Store na wayarka, sai ka rubuta Muslim Pro kamar yadda kuke gani. Duk wasu karatuttukan manya-manyan malaman Musulunci akwai shi a wannan manhaja kamar yadda suka faɗa. Sannan kuma suna da lokutan sallah wadda suke an tantance su. Kowace ƙasa kake, zaka sa ƙasarka, to za ta yi amfani da allocation ɗin ƙasarka, za ta riƙa faɗa maka daidai lokacin da ya kamata ka riƙa yin sallah akan lokaci. Sannan kuma akwai ƙibla. Ƙibla, misali ka rasa inda gabar take ko kanka ya juye, kuma gashi watan azumi ne, gashi kana neman lada akai akai, me ya kamata ka yi? Sai ka ɗauko wannan application na Muslim Pro. A cikinsa zai riƙa nuna maka alƙibla, zai riƙa nuna maka daidai inda alƙibla take. Sannan kuma akwai digital Quran a yaruka 40. Sannan kuma akwai Hisnul Muslim du'a. Sanin kanku ne cewa addu'a tana da matuƙar muhimmanci, ba a iya watan Ramadana ba, a'a, a dukkanin rayuwar musulmi, domin ana cewa addu'a makamin mumini ce. Zai taimaka maka sosai wajen iya addu'o'i na Hisnul Muslim. Daɗin daɗawa, wata babbar feature da wannan application yake da shi mai daɗi shine idan kana da TV ka a can, zaka iya jonawa kai connecting, ka riƙa ganin abubuwan da suke wakana a cikin wannan application ɗin a TV ɗinka. Madalla da wannan application na Muslim Pro. Wato dubban mutane dalilin da yasa suke shan wahala sosai wajen gudanar da ko cimma wani muradi a ransu ko wani burinsu bai wuce kasala yayin aiwatar da abin da suke so su cimma ba. Misali, ka sa a ranka cewa a wannan wata na Ramadana kullum zan riƙa yin istighfar 100, sai ka ga wata ran an samu matsala, maybe baka yi ba. Dalili zai iya zama saboda kasala ne. Ah, to na kawo muku solution. Akwai wani zazzafan application da na ci karo da shi a Play Store, na ce kai, wannan application gaskiya ya matuƙar yi. Shi yasa na ce bari nuna muku. Kana yin wata ibada ko kana yin wani aiki, kana jin daɗi saboda zaka ga an zamanantar da yadda aiki yake ta hanyar sa shi ya zama kamar game. Idan ka shiga cikin Play Store ko App Store, sai ka rubuta Habitica, zaka gan shi ya bayyana. Gashi na an ce "Gamify your tasks", ma'ana duk wani aiki da kake yi zaka ji shi kamar wasa. Zaka iya amfani da wannan application na Habitica ta yadda zai riƙa baka dama kai kuma kana jin duk abin da kake din kamar game kake yi, kana yin nishaɗi sosai a cikin yinsa. Dan uwa, ga wani application zazzafa da zan nuna maka wanda zai taimaka maka ka riƙa samun lada mai tarin yawa a wannan wata namu na Ramadana, wata mai alfarma. Wannan application din, in ka shiga cikin Play Store ka rubuta Daily Supplications, zaka gan shi ya bayyana. Kamar yadda dukkanin musulman duniya suka sani, tabbas addu'a makamin mumini ce, kuma addu'a yana da kyau, ba wai sai lalle a iya wannan watan ba mu riƙa yin ta. Saboda haka wannan application din da ya tattaro wasu manya-manyan addu'o'i daga Qur'ani da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. That means za mu iya samun sama da addu'o'i guda 300. Kuma irin wannan addu'o'in, inda abin ma ya fi burge ni da application din shine irin yadda aka rarrabe cewa misali akwai addu'ar safe, akwai ta yamma, akwai ta dare, akwai ta shiga gida, akwai ta mamaci, akwai ta in an je masallaci, akwai ta tafiya in za ka yi, da sauransu dai an rarraba shi. Sannan za ka iya samun fassarar addu'a ɗin da Turanci ko da sauran yaruka. Wannan application ɗin gaskiya yana da matuƙar muhimmanci. Ni inda abin ya fi burge ni shine yadda suka rarraba addu'o'in. Wato fa da azumin nan kusan kowa lokaci ya zama abokinsa. Dalili shine abu kaɗan sai ka ga mutum ya ɗauko wayarsa dididid ya duba lokaci, ƙarfe nawa, ƙarfe kaza, ƙarfe kaza, ƙarfe nawa, ƙarfe kaza. Wai duk so ake aji lokacin shan ruwa.
To, akwai wani application da zai matukar baku mamaki, wance zai sa ku ku rika jin daɗi a ranku. Dalili shine idan ka shiga cikin wannan application ɗin, bari ku gan shi, sunansa Window Fasting Tracker. Da kai searching ɗinsa a Play Store zaka ga ya bayyana. Wannan application ɗin gaskiya ya matukar yi, domin kuwa zaka iya shiga cikinsa ka seta daidai lokuta ko awannin da kake yin azumi, kamar daga sahur ɗinka zuwa iftar, sai ka ce awa kaza kake yi. In ka shiga ka seta, zai zagaye wani ɗan cycle, sai ya rika karewa da kaɗan kaɗan da kaɗan kaɗan kamar game. To, ta haka za ka rika ganewa kamar irin an kusa shan ruwa ko ba a kusa ba. Kaga kamar abin ya ɗan fi daɗi saɓanin kai ta duba lokaci, kai kullum kai ne a cikin duba lokaci. Wannan kuma za ka ke ganin sa kamar game, yana ɗan tafiya a hankali a hankali, abin zai ɗan baka citta gaskiya. Wai kuwa ɗan uwa, ka san da cewa a Najeriya nan sama da mutum miliyan 28,600,000 ne suke jin yunwa? Yunwa fa idan nace ba ta wasa ba, yunwa matsananciya malam. Kai, Allah ka kawo mana sauki. Kuma babban abin tashin hankali shine watan azumi muke ciki yanzu. Abin akwai tausayawa a ciki. Shi yasa Majalisar Ɗinkin Duniya ta fito da wani application wadda tabbas a yunkuri ne mai kyau. Wannan application ɗin sunansa Share the Meal. In ka shiga cikin Play Store za ka same shi. Sun gina shi ne musamman domin ciyar da mutanen da suke fama da matsananciyar yunwa. In ka shiga, abu ne mai sauki. Misali, za ka iya ganin cewa a waje kaza, a ƙasa kaza, gashi a daidai nan ana buƙatar taimako. In ka ga dama sai ka taimaka, kai ma Allah ya taimake ka. Za ka iya bayar da sadakar kuɗinka, ka wari kamar 50,000 ko 60 ka tura ta, kuɗin zai tafi asusun su masu wannan application ɗin, su kuma za su yi amfani da wannan application ɗin wajen ciyar da mutane mabukata a faɗin duniya baki ɗaya. Yunkuri ne wanda zai saka lomar abinci a bakin mabukata. Idan har ka yaɗa wannan bidiyon, kai ma har da kai aladan. Na gode sosai. Kada ka manta da sharing ɗin nan, ka ɗan yi sharing ɗin wannan bidiyon domin al'umma da yawa insha Allah za su amfana da kallon haka ɗin, ko ba haka ba?